Domin lokacin da aka yi yawan suka yi takama da yawan su a Hunaini, Allah ta'ala ce: wa yawma Hunaini idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum. Da aka zo ga dubban dubatar da manzon Allah bai taɓa fita yaƙi da adadin mutanen da ya kai wannan ba, amma ana kawo hari sai suka tarwatse, aka bar manzon Allah da mutanen da ba su wuce mutum shida ba. Kuma waɗanda suka zo suka ritsa da shi dubban dubatar arna ne. Shi kuma maimakon ya shiru ko ya samu wani guri ya ɓoye, ba dai annabi jarumi ba, sai ya ce: ina ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, gani nan ni ne annabin, ba ƙarya nake ba, ni ne ɗan Abdul Muttalibi. In baka gan shi ba ma, to gashi nan yana magana dan a ji shi a gan shi, kuma duk wanda zai zo ya zo. Sai na Ali yana cewa idan ainihin wato gumurzu ya yi gumurzu a filin yaƙi, tasattarna bi rasulillahi, manzo Allah da shi muke garkuwa. Wato ma'ana an zo yaƙi yana kan gaba, ba zuwa yake ɓoye a gida ba. Ina tasattarna, sai mu mai da manzo Allah shine kaman garkuwar mu, yana gaba mu muna baya. Annabi jarumi ne. Shi annabi kowane abu da yake sa a kaunaci wani Allah ya hore masa. In kyauta ce, babu irinsa. In jarintaka ce, babu irinsa. In ilimi ne, babu irinsa. In iya bayani ne, babu irinsa. In asali ne, babu kamar nasa. Komai da yake sa a ainihin wato a so mutum, Allah ya hore wa manzan Allah. Saboda haka ya ce fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula ila shirzimatun qalil. To Allah yana cewa kam min fi'atin qalilatin ko galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Yan jama'a kaɗan sai Allah ya bata rinjaye akan jama'a da yawa da izinin Ubangiji. To wa innahum lana.